Amma abu ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi don kariya daga sihirin shine zaka kwanta bacci ka tofa qul huwallahu uku da Falaki uku da Nasu uku, kowanne kana tofa kana shafawa a jikinka don Allah ya tsare ka daga makaru da sihiri da jifa. Amma in an maka sihiri ya kama ka, to malamai ne suka ba da wasu bayanai na tajariba a gwada don a yi magani. In ka koma tafsirin Ibn Kasir ko Tuhfatul Akhyar na Ibn Baz, suka ce wanda yake jin an jefe shi kuma bai sunkuya ba, abin ya same shi, to abin da ya kamata ya yi, ya nemi ruwa mai tsafta, inda Zamzam ne ma an fi so, ka karanta Fatiha da ayoyi huɗu na farkon Suratul Bakara da Ayatul Kursi da Amana Rasul da Qul da Falaki da Nasi. Wasu kuma suka ce ka karanta ayoyin magana tarihin Annabi Musa a cikin Suratul Daha da Suratul Araf da Suratul Baqara da Suratul Shu'ara. In ka karanta su akan ruwan, to sai ka nemo kunnen magariya ɗanye guda bakwai ko ganyen magariya ɗanye guda bakwai, sai ka dandaka ka barbada a kai, sai ka girgiza, sai ka dinga sha zuwa kwana 7, kana kuma shafawa a jikinka. Ibn Baz ya ce in kai wannan tajriba, gwaji ya nuna cewa duk wanda aka yi masa sihirin raba shi da iyalansa ko aka yi masa sihiri, to insha Allah ba zai kwana 7 nan ba zai kare. To amma an kai bai kare ba fa, shikenan, ka kuma yi ko kai wani abu. Dan wani ya ce ma akara maka Allah na yi bai kare ba, nace a to dama ce ma ne zai kare, a ce akai ka gwada. Sun ce wannan abun gwaji ne, tajriba ne, gwadawa aka yi. Kai in ka gwada bai ba, shikenan, sai kai wani abun kuma. Ba nassi ba ne ya ce ai haka ba, Allah ne ya ce haka ba, manzo Allah ne ya ce ai haka ba, mani malami ne ya gwada ya ga yayi, ya gaya wa wani shi ma ya gwada. Yanzu Ibnu Qayyim ya ce ciwo ya same ni, aka yi ta gwaje-gwaje ba likita a lokacin a Maka, sai na ɗauko ruwan Zamzam kamar haka, ya ce sai in haka in ta karanta Fatiha, in ta karanta Fatiha, in ta, ya ce wallahi da na sha na shafa sai in warke. Kuma duk wanda ya gamu da ni ya ce min yana fama da larurar da aka rasa maganinta, in na bashi wannan yayi sai ya warke. Yace in ka ga baka warke ba, to ko baka yi imani da ruwan Zamzam din ba, ko baka yi imani da Fatihar ba, ko kuma zuciyarka tana da raunin imani, ko kuma Allah bai karɓa ya zartar ba. Ce shikenan. Haka na ga Albani a cikin Silsila Da'ifa ya ce an yi je Maka za a yi masa operation akan wani ciwo, sai aka ba shi mako guda kafin ciwon ya tattaru a guri guda. Ita sai je ya ta shan Zamzam da Fatiha, ya ta shan Zamzam da Fatiha. Da lokacin operation din ya je, aka je za a operation din, ba ga ciwon ba, ya warke sarai. Malam, ka riƙe Qur'ani da Zamzam zaka ga abin mamaki. Ni kaina ana da wannan, in dai abu ya dame ni na ka ba ma sai wai ciwo ko wani abu ba, in dai na samu ruwan Zamzam ne ta karanta Fatiha na sha, sai in ji sarai malam, in ji garau, in ji fes, in ji tas malam, in ji wani ƙarfi. To kaga ashe imani ne. Ni na yi imani Zamzam shine mafi darajar ruwa a duniya, Fatiha ita ce mafi girman sura cikin Alkur'ani. To ya zan haɗa su in ce ba zai ba? Tun kafin haɗa su na san za su yi kawai. To sai kaga ba ni da damuwa. Kai kwa gwadawa za ka yi, ni ko ba gwadawa zan ba, kawai na yadda za su yi. To ka gani, maganar Allah a cikin ruwan Zamzam kuma in ce ba za ta yi amfani ba? Ai ko ba ta yi amfanin wancan ba, sai ta yi wani. Wannan shi ake son, imaninka da abin shi yake tasiri wajen yin magani.